أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da cikin iyawansa da yardansa ya gwada muna wannan dare na ranar Talata, wanda yake daidai da 9 ga watan Nuwambar miladiya na 2021. A ɗazu da safe mun soma karatu mai taken Tambihul Khawas fi asbabi biqa'il jussa wa talashiha ishkalun wa jawab, ma'ana faɗakar da keɓaɓɓu 'yan Shi'a akan dalilan wanzuwar gangar jiki bayan mutum ya mutu, gangan jikinsa ta wanzu ta daɗe ɗaruruwan shekaru ba ta yi komai ba, wata lashiwa, da kuma yadda mutum yakan iya ya mutu da lokaci kaɗan kuma ya zuganye. Ishkal da kuma ansa daga wannan ishkal ɗin, insha Allah. Mun faɗi sirri ko sabab na abin da ya kira yin wannan karatu shine a wani muhawara da aka ɗan so ‘yan uwa suka soma yi a majmu'a mu mai taken Imama da Walaya, wadda a cikin wannan majmu'a aka jefo wani clip na aka za'ama na Saddam Hussein ne la'anatullahi alai, cewa an tono kabarinsa amma gashi lafiya lumi bai yi komai ba. Sai wasu suka kore yuyuwan haka a bisa ga abinda aksariya musulmin duniya suka tafi a kai, cewa ƙasa ba ta cin gangan jikin annabawa. Har a duniyan Shi'a ƙasa ba ta cin gangan jikin annabawa a wasu ruwayoyi da kuma imamai da shahidai. Amma wannan mas'ala, kamar yadda na faɗa, tana da huɗura da ya kamata mumini ya yi mu'amala da ita da taka tsantsan, domin ana iya samu mutum wanda yake mujurmi ya mutu kuma gangan jikinsa ya daɗe bai komi ba. Ana iya samun mumini bawan Allah na gari ya mutu ɗan ƙanƙanin lokaci gangan jikinsa ya zugaye. Wannan ba abin da ya kamata mu'min ya dogara da shi ba ne, cewa shi ne ma'auni da yake gane wane ne ya rabauta da abin da ya yi kama da wannan. Wanda kamar yadda na faɗa, ba muna so mu tabbatar da Shi wannan Kulaib ɗin gaskiya ne ko ƙarya ba, a'a, shi ne silan da ya jayo muhawaran. Sai muka ne alƙawarin za ni haska fitila wa 'yan uwana akan wannan mas'ala ta sirrin da yake sawar gangan jiki ta wanzu da ta daɗe a ƙarƙashin ƙasa ba ta yi komi ba, ya zama ta mumini ce ko aksin haka, ko kuma a samu gangan jiki ta mumini bal annabi daga annabawa a samu cewa gangan jikinsa ya zugaye. Duk wannan yana faruwa. Har ni ba da misali da cewa kaman ƙasa a irin Najeriya akwai wani babban wagegen kabari wanda yana iya yiwuwa watan wata rana a haƙo wannan kabarin. Idan ka gino a bisa irin wannan fikira ɗin, za ka riƙe biro ne duk wanda aka zaƙalo ƙasusuwan shi ka ce ba yi shahada ba misali. Inda za a yi haka, ko ka samu wani mutu da aka tabbata an yi mai kisan zalunci, sai yawman ma kabarinsa ya bayyana amma ya zuganye, za ka ce shi kenan ba mutum ba ne na gari. A bisa ga irin wannan, idan ka san wani mutum wannan mujurumi ne sai ya mutu, bayan wasu shekaru masu tsawo sai aka tono gangan jikinsa lafiya lumi, za ka ce shi kenan mutum ne na gari. Wannan ma'aunin yana yin kuskure ya jama'a, yana yin kuskure. Wayannan ababuwa ba abubuwa ne da ya kamata zamo mi'yar, ma'auni 100% da za a iya gane cewa wannan mutum ya meke da suna bawa ne na gari ko akasin haka, ba ma'auni ba ne. Daga misalan da muka ba da a baya nake cewa kamar irin mutanenmu da yawa waɗanda ke da zumuɗin kafa hujja da irin wani abu ya rubuta wani ko cikin a samu wani ɗan ƴaƴan itatuwan marmari yana ɗauke da wani abu ko dai abun da ya kama da wannan, yana ɗauke da wani suna alama ko na ma'asumi ko wani abun da ya kama da wannan, sai ya zama dalilin da misali wani ke dogara da shi akan a haƙiya da na abin da yake imani da shi. Wa'annan dalilai ne waɗanda suna kawo rauni, suna kawo matsala ga masu raunin imani. Domin a lokacin da ka ɗaga wani abu ka ce yana ɗauke da sunan wani imami, wannan dalili ne akan inganci ko kuma cancantan wannan imami da kake itikadi da shi. To a bisa wannan munawwal, in wani nasibi ta wata hanya ko maya za ta kasance ya ɗaga maka wani abu shi kuma ɗauke da suna Abubakar ko Umar, za ka karɓa? Za ka yadda Umar ya zama mumini ko kuma Abubakar mumini ne? Za ka karɓa? La, ba na tsammanin za ka karɓa. Izan gina al'amura na aƙida a bisa irin waɗannan abubuwa suna da haɗari, saboda yana sawar mai raunin imani imanin sai ya roshe. In wa gina mutum akan irin waɗannan mas'alolin cewa duk wanda yake mutum ne nagari in an turbuɗe shi ga jikinsa ba zai yi wani abu ba, akwai ishkali. Kuma aka gina al'umma akan duk sanda aka tono gangan jikin wani lafiya lumi bayan wasu lokaci mai tsawo ba ta yi komi ba, ɗan aljanna ne. To akwai ishkali a nan nami ana iya samun wani mujurumi wanda ba mai gaddama haka, amma kuma sai ya zama an tono gangan jikinsa lafiya lumi. To a nan waɗanda suke raunana su kuma ya za su samu kansu. Wannan mas'ala ya taso, an gita wannan tambaya ga الفقيه الكبير الشيخ محمد حسين كاشف الغطاء رحمه الله, wanda ta wannan hanya ya kuraye mini hijabi ni ankara. Wannan yasa ni ƙara bibiyan wannan mas'ala, na gano da gaske akwai hutsura Akan gina doron aƙida bisa ga irin wa'annan tunani ɗin. A littafinsa, ina nufin Muhammad Hussaini Kashful Ghida Ridwanullahi alaihi, mai suna Jannatul Ma'wa, a ƙarƙashin unwani mai nomba 48, shafin takarda na 231, sai ya ƙulla unwani mai taken fi zuhuri a jasadi min ulama'i wa ghairihim ɗariyan. Tambayan da aka masa akan bayyanan jikunkunan wa'yansu malamai da wa'yansun da ba malamai ba, sai a tono gangan jikinsu, sai a sami gangan jikinsu ɗanya shar, ba abin da ya taɓa ta, bayan ta yi shekaru da yawa ƙarƙashin ƙasa. Sai ya ce, mai tambaya yake cewa annahu qad ta'arafa bainan nasi, yadda maganan yake an al'adanta tsakanin mutane, annahum iza wajadu jasadal mayitin, in suka samu jikin wani matacce, min ulama'i, na daga malumma, wa ghairihim, da waninsu, ba'da sinin min dafanihi, bayan yayi shekaru da aka turbuɗe wannan malamin, in suka same shi ɗariyan, ɗanyensa shar, bai komi ba, lam yataghayyar, bai canza ba, ya'idduna zalika min al-karamati lahu, suna lisafa haka karama ne ga irin wannan malamin. Wa yasabuna anna zalika min ala'imi sa'ada, kuma suna lisafa hakan yana daga alaman ya arzita. Sai aka tambaye Sheikh Kashiful Gida ridwanullahi alai, fama waje wa hadha al-i'tiqad, meye fuskan wannan i'tiqadi? Hal lahu dalilun wa mustanadun mustafad? Shin wannan i'tiqadi yana da dalili da wata madogara da aka fa'idantuwa min akhbari Ahlul Bait alaihi wasallam, daga labarun iyalan gidan manzon Allah, amincin Allah akan su, khuzzanu ilmin la, wa'anda su ne wa'anda aka taskance mataskantar ilimin Allah, wa habza wahayihi, kuma wa'anda ke tsare wahayin Allah? Shin a gunsu akwai wani bayani da ke da kwai wanda ke nuna in an ka samu wani mutum da aka turbuɗe, aka same shi bayan wani tsawon lokaci gangan jikinsa lafiya lumi, ƙasa bata ci ta ba, dalili ne akan ya arzita? Akwai hujja daga Ahlul Baiti, akwai madogara? Ma'a annana, amma anna, yake duk da cewa lalle mu nushahadu bil wajadan, mun halarta, mun shaida da zuciya, wal iyan, da idanuwa, zuhur jasadi ba'dul fusaq, mun yi ta ganin bayyanan jikunkunan wasu fasikai, bal man huwa aswa halan minhum, kai mun sha mu ga waɗanda suka fi waɗannan fasikai zama da mummunan hali, aidan ba'da awamin, bayan shekaru, kasiratin, masu yawa, min mautihi, daga mutuwa irin wannan fasiki, sai a same shi ɗari lan ya tagayyar, gashi ɗanye shar, bai canza ba. To wannan al'amari ya yake haka? Aka iza wannan tambaya ga Shehu Ta'ifa a Muhammad Hussein Kashiful Gita ridwanullahi alai. Bari mu ji ansan da ya ba da kafin mu zarce gaba. Sai yake cewa aljawab yakhturu ala bali, ya ce yana zuwa a hankali na, anna fi ahadil kutubi, ya ce lalle a cikin ɗayan littafai, min Irshadi Dailami aw Ma'alimu Zalafi aw Anwarin Nu'maniya aw al-Anbiya wal A'imma salamullahi alaihim, bal wal ulama la tabla ajsadahum, hadhihi al-qadiyya shai'a inda awami Shi'a. Sai Shehu Kashiful Gita ridwanullahi alaihi ya ce ya zo a tunanina a cikin ɗayan littafai, ya ce ko dai a cikin Irshadu Dailami, ko a cikin Ma'alimu Zulfa, ko a cikin Al'anwarin Nu'maniya, ya ce ya san a cikin ɗayan wa'annan littafan akwai maganan da ya tisgo.
Cewa annal anbiya wal a'imma, lalle annabawa da a'imma, salamullahi alaihim, amincin Allah a kansu, bal wal ulama, ya ce da malamai, la tabla ajsaduhum, jikunkunansu baya tsufa, baya rubewa. Wa hadhihi alqadiyya shay'a inda awami shi'a, ya ce wannan mas'ala ta yaɗu gun jahilan shi'a. Yace bal wa ba'd khawas, hadda ma sashen keɓaɓɓu, yana nufin malamai a cikin shi'a. Wala'allahu balagakum ma yuqal, ya ce yana yiwa labari ya iso muku abin da ake faɗa, min anna ahadal umara'i, cewa ɗayan shugabanni arada nafshi qabr al-imam Musa bin Ja'far salamullahi alaihi, wani daga cikin umara na al-mukhalifun yayi muhawalan tone kabarin Imam Musa bin Ja'far salamullahi alaihima liyatahaqqaqa hadhihi al-qadiyya, dan ya haƙaƙe wannan ƙadiyan cewa gangan jikin a'imma da annabawa ba ta komai. Faqila lahu anna shi'a, aka ce ma wannan sarkin na al-mukhalifun, lalle shi'a ya ataqiduna zalika fi ulama'ihim, suna itiqadin haka ga malamansu aidan. Kuma an yi wannan muhawalan, amma ya tone kaburran bai samu komi ba, a samu komi a ciki ba. Za mu je magana akan wannan mas'ala ɗin in muka zo akan saɓani da tadarub ɗin ruwayan da ke da kwai a duniyar shi'a na a'imma da annabawa na zama a kabarinsu ko ba sa zama a cikin kaburansu. Alkamil fi tarikh ya tattauna wani, ya zo da wannan mas'ala bayanin filla filla yadda aka tono kabarin Imamu Musa al-Kazim salamullahi alai, amma duka kaburan da aka tona ba a samu komi a ciki ba. Sai Shehu Kashiful Gita ridwanullahi alaihi ya ce yana yiwa labarin haka ya iso muku. Yace kuma fanubisha qabr Kulaini, an tona kabarin Kulaini awul Mufid ridwanullahi alaihima, ko kuma Shehu Mufid, ɗayan biyun, fa wajaduhu bi khalihi, an ka same shi yadda yake, lam yataghayyar, bai canza ba. Hakan ya faru, ɗayan wayannan malaman an tona kabarin su, ko Kulaini ridwanullahi alaihi ko Shehu Mufid ridwanullahi alaihi, amma an taran da su gangan jikin lafiya lumi, ba ta yi komi ba. Yace tana yiwa wannan labari ya zo muku. A nan Shehu Kashiful Gita ya rubuta wannan littafi ne bayan da ya tsufa, a ya fara rauni. Shi yasa a wasu lokuta kamar nan za mu ga inda yake jero cewa wani abu ya zo a hankalinsa, ko a Irshadu Dailami ko Ma'alimu Zulfa ko Anwar Nu'maniya. Yace a ɗayan littafai ƙwara uku yana jin cewa ya karanta wani abu wanda yake nuna haka ɗin, domin a wannan littafi ɗin ya cika kokawa da rauni. Ma'ana ya rubuta wani littafi ne bayan da girma ya kama shi, kanshi ya yi hurhura, ƙashinsa ya yi rauni. Haka yake faɗa a wurare daban-daban a wannan littafi nashi, Allah ya yafe masa. Saboda haka a nan ma sai ce ko Kulaini ko Mufid. Sai ce wa misalu hali Sha Ismail As-Safawi, wannan shi an misali haka ya faru ga Sha Ismail As-Safawi, wanda Sha Ismail As-Safawi shine wanda ya asasa mazhaban shi'anci a Iran, sarki na farko da ya shi'antu ya istifsari kuma ya kirayi waɗanda ke mulka zuwa ga shi'anci. Wannan shine silan zaunawan shi'anci tun a wannan zamani har a yanzu. Yace to Sha Ismail Asafawi ya aikata haka ma'a Hurre salamullahi alai, ga Hurre ɗaya daga cikin ansar ɗin Imamu Husaini a Karbala salamullahi alai, shi ma an samu gangan jikinsa lafiya lumi. Sai ce wa mislu hazihi al-ashiya, Amma irin wa'annan abubuwa duk da an jaraba an ga haka ana gani, la yanbaghi al-jazmu bi tasdiqiha, bai kamata ba ka yi yanke ka ce haka abin zai kasance. Kuskure ne, haɗari ne a aƙida yin yanke cewa duk wani mutum na Allah idan ya mutu ƙasa ba ta cin jikinsa. Ya ce bai kamata ka yi yanke bi tasdiqiha da gaskanta haka ba, wala takzibaha ko ƙaryata ta, ka tsaya tsaka-tsaka. Bal fazaruhu fi sumbulihi, ya ce a'a, irin wannan matsala ku bar ta a cikin soshiyarta, kar a fasa, a bar al'amarin. Don me? Ai ko masu mai tambaya da mun karanta a baya sun ce fa sun ana riskan wasu fasikai, suka ce a'a, waɗanda suka yi fasikai fasikanci bayan shekaru a gagangan jikinsu lafiya lumi, haka suka faɗa. To kuma ana iya samun bayan Allah al'atiqiya su ma an same su haka. Sai ce don haka irin wannan al'amari bai kamata a yi yanke da gaskanta shi ba, ko kuma a yi yanke da ƙaryata haka. Ya ce a fazaruhu fi sumbulihi, ko bar shi a cikin soshiyansa, a zangarniyarsa, a bar abin a haka. Wa qa'idatu Shaykh Ra'is, ya ce da ƙa'ida ta a Shaykh Ra'is da yake cewa kullu ma qara'a sam'aka, ya ce ila akhiriha, har zuwa ƙarshe. Wannan wani magana da yake cewa duk abin da ya bugi kunnuwanka ka ɗauke shi akan yana iya yiwuwa, in bai saba ma ƙa'idodi na hallasuwan abin da ke sa wanga abu, kowane abu yana da ƙa'idan da yake iya yiwuwa ya yiwu ko aksin haka. In bai saba ma irin wannan ƙa'idoji ba na hujja, to in dai ya bugi kunyarka ka ɗauka yana iya yiwuwa. Ya ce to a ɗauki wannan al'amari a bisa irin wannan mahanga, yana iya yiwuwa ba mamaki ɗin a samu mujurimin da ya Saddam mujurumanci in zai yiwu, amma kuma gangan jikin shi ba ta yi komai ba, fadalan daga Saddam ɗin. Ina fata fahimce ni. Sai ke cewa fala atahattar dalilan fi zalika mu'tabiran, amma ba na ji bai zo a khatar ɗina wani dalili bai zo min ba mu'tabiri yu'tamadu alaihi da ake dogara a kansa. Na'am, ya ce ma'ana ake dogara a kansa cewa hakan tabbatacce ne, ya ce bai zo mai ba. Sai ce na'am, fi khawasi ba'd a'malil mustahabba, a cikin khawas amfanin da aka keɓe ga wasu ayyuka na mustahabbai ga mai yin su, akwai abin da ke kawo mai yin irin wannan aiki in ya mutu gangan jikin shi baya zuganyewa. Yace ka gusulul juma'a, kamar wankan juma'a. An ce wanda ya lizimci wankan juma'a yana iya haɗuwa da irin haka, in ya mutu gangan jikinsa ba ta ruɓewa. Yace rubbama yujad anna min khawasiha hifzul jasad, ya ce yana iya yiwuwa a samu cewa daga khawas ɗin wankan juma'a shine yana hana gangan jiki minal bila daga tsufa a cikin ƙasa. Wa ala fardihi, a bisa ƙaddarawar haka, fala budda an yakuna al-muradu ila muddan ma, ya ce ba makawa ya zamo abin nuhi zuwa wani lokaci ne ba har abada ba. Wa illa fa kullu shay'in fanin, ya ce dan me kowane abu mai karewa ne, wala yabqa illa wajhul karim, wajhul karim, ba abin da zai wanzu sai zatin Allah mai mutunci. Wa baqa'ul ajsam wa talashiha, wanzuwan jikunkuna da zuganyewan jiki bi buɗin sannu sannu aw sur'a ko da gaggawa, ya hatalifu yana sabawa bi ihtilafi da saɓanin istidadiha, yadda gangan jikin yake, wa turbatul lati yudfan fiha, da kuma ƙasar da aka turbuɗe mutum a ciki, ita ma tana da tasiri, in ji malam. Yace warba jasadin, da yawa jiki ya baƙa mi'a sina, zai iya wanzuwa shekara 100, wal akhar wani jiki ila janbihi yana nan gehensa, talasha yanzu ganye Bi 50 sana, da shekara 50. Walillahi albaqa, wanzuwa ga Allah kaɗai take. Wa minhul ba da, komi daga Allah ya faru, wahadahu, shi kaɗai, wa ilaihil ma'ad, haka kuma makoma ga Allah take. Anan malam ya aje alƙalaminsa akan wannan mas'ala ɗin. Abinda za mu yi la'akari a ciki a nan ciki shine cewar da malam yayi. Cewar da malam yayi yana nufin wa Ayatullah Hussein Kashful Ghida, ce wanda yayi la yanbaghi al-jazmu bi tasdiqiha wala takdhibiha, baya kamata yin yanke da gaskanta mas'ala kamar irin wannan ko kuma ƙaryata mas'ala kama da wannan. Saboda haka akwai dalilai gunmu waɗanda ke nuna gangan jiki yana wanzuwa, baya na annabawa da manzanni baya ruɓewa. Sannan kuma akwai dalilan da ke nuna a'a, gangan jikin tana zuganyewa daga ciki har da ta annabawa. Kuma wannan shine abin da ke da kwai a misalan a duniya a ahli sunna. In mun koma misali a Sunanu Abi Dawud, a cikin Sunanu Abi Dawud hadisi mai namba 1047, a ƙarƙashin babe na 20 da na 208, babu fadal yomil juma'a wa lailatul juma'a, babe na fadalan juma'a da kuma daren juma'a. Al-mukhalifuna da ruwayan da ke nuna haka ga annabawa. Ruwayan yana cewa haddasana Harun bin Abdullah, haddasana Husain bin Ali, an Abdurrahman bin Yazid, an Abdurrahman bin Yazid bin Jabir, an Abi Ash'as as-San'ani, an Aus bin Aus qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna min afdali ayyamikum, lalle yana daga mafi fadalan inanuwanku, yawmal juma'ati, ranan juma'a. Yace khuliqa Adamu fihi, khuliqa Adam, a cikin shi ranan juma'a aka halicci annabi Adam. Wa fihi qubida, a cikin sa aka karɓi annabi Adam. Wa fihi nafakha, a cikin shi za a yi busa na tashin kiyama. Wa fihi saqa, a cikin shi za a faɗi. Fa aksiru alayya min salati, ku yawaita yin salati gare ni, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai ke cewa ku yawaita salati gare ni a ciki, fa inna salatakum, lalle salatin da za ku mini, ma'arudatun alayya, abin gittawa ce a kaina. Ƙala, sai mai ruwaya ya ce, ƙalu, sahabban manzan Allah suka ce wa annabi, ya Rasulallah, ya manzan Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alaik? Ka ce mu yawaita ma salati, za a gitta wannan salati a kanka, ya za mu yawaita ma salati wa qad arimta, ka zama ƙasusuwa rudugaggu? Yaquluna balita, ya ce suna cewa balita, ka gangan jikinka ya zugaye a cikin ƙasa, ya tsufa. Faqala, sai annabi rahama ya ce musu, inna Allaha azza wa jalla, lalle Allah wanda ya ɗaukaka, harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Allah ya haramta ma ƙasa cin jikin annabawa. Wannan shi ke da kwaigon al-mukhalifun, kuma akan suka ginu akan jikin annabawa ƙasa baya cin sa, haka kuma shuhada da abin da ya kama da wannan. Sun rubuta a ƙarshen ruwayan cewa ruwaya ce sahihiya. Haka wannan ruwayan ta zo a cikin Sunan Ibn Majah da dai sauran wa'insu littattafanin da ba mu da lokacin da za mu tsaya mu bi su. Amma a cikin Ibn Majah hadisi mai namba 1636, wannan hadisin shi ma da in can isnadin ya zo da irin wannan siga cewa a ƙasa ba ta cin jikin Annabawa. Da wannan ne sai zama irin fikiran da ke da kwai gun Shi'a, har a gun ahali sunna suna da irin wannan, cewa duk mutane na gargaru za ka ƙasa ba ta cin su, bal in aka tono gangan jikin wani aka same ta lafiya lumi, akan tsammani wannan abin alama ne na arzikin wannan mamaci ne. Amma a madrasa ɗin Ahlul Baiti, as-Sayyid al-Mujaddid a'la Allahu maqamahu a sharif, a littafinsa al-fiqhul mai suna Fiqhul Aqaid, ya ce lalle Sheikhul Mufid a'la Allahu maqamahu ya ce rayuka na a'imma da jikunkuna a'imma salawatullahi alaihi wa salamuhu turfa'u ila al'a'la wala tazilu ajsaduhum fil qabr. Yace ana ɗauke jikunkunan a'imma, jikunkunan a'imma ana ɗauke su, ba su dawwama a cikin kabari. Ishkalin da ke da kwai a nan shine an rosa kabarin Imamu Husaini alaihi salam, an riski gangan jikin Imamu Husaini alaihi salam a cikin kabarinsa. An rosa kabari na Musa Kazim alaihi salam, ba a taran da shi a kabarinsa ba. Wannan ya sa wannan ta'arud ya yi wahalan takhlil ta ina, ta yadda kowane waƙi an samu haka. An samu an tone kabarin imami baya a cikin kabarin, kuma an samu an tone kabarin imami an sami wannan imami a kabarinsa. Wannan yasa wasu ka ce a'a, hakan ya faru ne ba sa a cikin kaburan, amma saboda hikima ilahiyya wasu lokuta akan maido gangan jikin ne a kabari, kamar irin yadda aka tona kabarin Imamu Hussein salamu aka same shi, amma kuma aka tona kabarin wa Musa Kazim salamu ba a samai ba. Wancan al-mukhalifun ne suka tone wayannan kaburra a Kazimiya, wanda na faɗa mai Alkamil ya Ibn Asir ya yi bayani sosai akan wannan ƙadiyya, wannan waƙi'a wadda al-mukhalifun suka zo suka tone kabari na kaburra biyu na imaman Shi'a. Kasantuwan muna son mu tafi a gurguje kar karatun yayi tsawo, mu da ya koma ma irin wayannan wurare din. To saboda haka a nan akwai ta'arud ɗin adilla na riwaya. Daga ciki akwai abin da ke nuna lalle jikunkuna a imma ɗarkaka turfa, ana ɗaga wa'annan jikunkuna ne, ba sa zama a cikin kabari. Wa minha ma dalla alal akas, kuma muna da ruwaya har yau mai nuna akasin haka, wadda kuma kowace daga wayannan ruwayoyi guda biyu shawahid na tarihi abke ya tabbatar, kowa na da dalili a abke. Masu wani suka tafi akan cewa a imma da annabawa ba sa zama a kabarinsu, abke an gwada an ɗan samu haka. Wanda ke cewa suna nan gangan jikin ƙasa ba ta ci, su ma an gwada an samu haka. Na farko akwai riwaya wadda ta zo daga Riyad bin Abil Khilal, daga Abi Abdullah As-Sadiq alaihi salam, yake cewa ma min nabiyyin wala wasiyin, ba wani annabi ko wani wasiyi ya baƙa fil ardi ba'da mautihi aksara min salas ayyamin, babu wani annabi ko kuma wani wasiyin annabi wanda zai zauna a kabarinsa sama ga kwana 3, hatta turfa a ruhahu, har sai an ɗaga ruhinsa, wa azmahu, Da ƙasusuwansa da namansa, ila sama, zuwa sama. Izan wannan ruwaya tana gamsar da, tana fa'idantar da ana cire annabawa da annabawa da wasiyan annabawa daga kabarinsu bayan kwana 3 ko kafin kwana 3. Ya ce wa inna ma tu'tal mawadi'ul asarihim, a taƙaice a ziyarar da kuke zuwa kuna zo ma maudu'in asar ɗinsu ne. Wa yuballighuhum salama, ku miƙa musu gaisuwa, min ba'idin, daga nesa, wa yasma'unahu fi mawadi atharihim, kuma suna ji daga wuraren asar ɗinsu, min qaribin, daga kusa. Wannan kamar abin da ya zo a cikin Kamil Ziyarat, saba na 544, da cikin Alkafi a Sharif, juz'i na 4, shafi na 567. Kaga wannan ruwaya ta fa'idantar da a'imma da annabawa ba sa wanzuwa a cikin kaburansu. Amma riwayan da daga Atiya Abazari an Abi Abdullah As-Sadiq alaihi salam ya ce la tamkusu jussata nabiyyin wala wasiyin nabiyyin fil ardi aksar min 40 yawman. A Tahzib, juz'i na 6, shafin takarda na 106, Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa wannan riwaya, la tamkusu jussatu nabiyyin, jikin wani annabi, gangan jikin wani annabi ba ta wanzuwa, wala wasiyin, ko gangan jikin wani wasiyi a cikin ƙasa, aksar min 40 yawman, sama ga kwana 40, sai an ɗauke wannan gangan jikin daga ƙarƙashin ƙasa. Wannan ɗayan riwayoyin da ke gunmu wa'inda ke nuna cewa ana ɗauke gangan jikin annabawa da wasiyan annabawa, a wani ruwaya kafin kwana 3, wani ruwaya sama ga kwana 40. Ɗa'ifa na biyu, riwaya daga Mufaddal bin Umar. Mufaddal bin Umar Al-Ju'fi ridwanullahi alaihi, daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa iza zurta amiral mu'minin fa'alam annaka za'ira izama Adam wa badana Nuhin wa jisma Ali bin Abi Talib alaihi salam. Yace idan ka ziyarci amiral mu'minina Ali alaihi salam, fa'alam, ka sani, annaka za'ira izama Adam, ka ziyarci kasus, annaka za'ira izama Adama, kai ka ziyarci kasusuwan Adam ne, wa badanin Nuhu, da jikin annabi Nuhu, wa jism Ali, da jikin Imamu Ali alaihi salam. Wannan haka ya zo a Kamil Ziyarat. Izan cewar da Imamu alaihi salam yayi annaka za'ir izama Adam yana nuna kenan a nan Najaful Ashraf ƙasusuwan annabi Adam alaihi salam ke da kwai, ba gangan jikinsa ba. A bisa ga wannan kenan ƙasa ya ci gangan jikin wa annabi Adam salamullahi alaihi. Wannan ya zo a cikin Kamil Ziyarat, shafin takarda na 90, da Tahzib, juz'i na 6, shafin takarda na 22. Haka riwayan da ya zo daga Yazidul Kannasi, daga Abi Ja'far al-Baqir alaihi salam, an annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisin inna Allaha azza zikruhu, wanda yake cewa lalle Allah wanda ambatonsa ya buwaya, awha ila Musa, Allah ya yi wahayi zuwa ga annabi Musa, anihmil izama Yusuf, ka ɗauki ƙasusuwan annabi Yusuf, min al-Misr, daga Misira, qabla an takhruja, tun kamin ka fita daga Misira, ka ɗauki ƙasusuwa annabi Yusuf min ha daga Misira, ilal ardil muqaddasa, zuwa ƙasa mai ɗarki. Lokacin da Allah ya umurci annabi Musa ya bar Misira ya je ardul muqaddasa, Allah ya yi wahayi zuwa ga annabi Musa ya ɗauki ƙasusuwan annabi Yusuf alaihi salam. A wannan riwayan wadda ake cewa Allah ya yi wahayi zuwa ga annabi Musa anihimil izama Yusuf, ka ɗauki ƙasusuwan annabi Yusuf, ba a ce jasad ba, ƙasusuwa.
Wannan riwayan yana fa'idantar da ƙasa ya ci gangan jikin Annabi Yusuf, ƙasusuwa an ka ɗauka ba gangan jiki ba. Sultanul Muhaddisin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ya zo da wannan riwaya a juz'i na 8 shafin takarda na 136. Haka ya zo a Man La Yahdurul Faqih juz'i na 1 shafin takarda na 123. Waɗannan riwayoyin ƙwara biyu sun nuna ashe har a ɓarayinmu kuma akwai riwayoyin da ke nuna ƙasa yana cin me gangan jikin annabawa, bal ba a ɗaga su ba ma, don me har sai da Allah ya umurci Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki ƙasusuwan Annabi Yusuf daga Misira. Da wannan riwayan da ke cewa idan ka ziyarci Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, ka sani cewa ka ziyarci ƙasusuwan Annabi Adam ne, kenan yana a ƙasa. Bayan yana ƙasa, ƙasa ta ci gangan jikinsa. Izan wannan ya nuna muna da wa'insu ruwayoyi wa'inda suka yi ta'arudi, amma irin Shehu Mufid ridwanullahi alaihi da Karajaki ridwanullahi alaihi da Faidul Kashani ridwanullahi wa gairihim min al-fuqaha wal ulama, da waninsu na daga fuqaha ɗinmu da malamanmu, muttafaquna ala anna ajsad al-anbiya, sun yi itifaqi akan jikunkunan annabawa wal a'imma da imamai turfa'u ila sama, ana ɗaga su ne zuwa sama. Saboda wa'ancin riwayoyin na farko da muka karanta kuma da dalilan da suka nuna haka. A ɓangare ɗaya akwai wata ɗa'ifa ta malamanmu da ke ganin a'a, suna nan gangan jikinsu na a cikin ƙasa, gangan jikinsu yana a cikin ƙasa, domin an haƙa ƙabarin Imamu Husaini salamullahi alaihi an same shi. Daga wayan suka ba hujja akan cewa ƙasa na cin gangan jikin wasu annabawa kamar irin Adam, Yusuf da abin da ya kama da wannan. Kisa na abin da ya faru a Sarraman Ra'a, a Samarra. A Samarra an yi fari, Halifa ya umurci musulmi a hita a yi sallan istisqa'i, a roƙi Allah ya yi ruwa. Aka yi kwana 3 da azumi, ana a ɗau azumi a je a roƙi Allah kwana 3, Allah bai yi ruwa ba. Da aka kwana 3 Allah bai yi ruwa ba, akwai wani kirista da ke kira Jasliq, sai ya ɗibi tashi zuga ya fita wajen gari. Yana zuwa ya ɗaga hannuwa, wallahi sai Allah ya ruwa. Aka dawo jiƙe. A musulmi sun kwana 3 suna sallah, sun yi azumi, sun kwana 3 suna a roƙon Allah ruwa, Allah bai yi ruwa ba. Amma ga Kirista ya fita, Allah ya yi ruwa. Aka sake gobe ya sake fita, yana ɗaga hannuwa, Allah ya sako da ruwa. Sai fitina ta haɗe gari. Masu raunin imani du'afa sai suka fara ganin cewa anya ko ba wayannan ne ya tare da Allah ba, mu shirme kawai muke yi da hauma hauma. Aka fara ‘yan maganganu ƙanana, al'amari ya koma ta hoka jiya. A nan wannan khalifa maƙiyi ne ga Musa al-Kazim salamullahi alai, amma ya fahimci akwai haɗari kuma ba su iya kawo mu al'umma mafita daga wanga abu da ya faru ga wannan Kirista. Ya aika wa Musa al-Kazim salamullahi alai ce, zaburo ka agaza mu addinin kakanka, fitina ta abku.
Imam ya zo ya sami wannan Kirista ɗin, ya ce mishi, kai ne ka roƙon Allah, Allah ya sako ruwa? Ya ce e. Ya ce bismillah. Yana ɗaga hannuwa kawai sai ga giragizai sun haɗe, sai ga ruwa yana sauka. To da yake imami so huzzanu ilmin la ne, shi kansa wannan khalifa duk gaba ne da shi, ya yadda ya tabbata cewa ba mai fitar da al'umma daga wannan warɗa da ake ƙoƙarin a yi ridda, a yi a koma a bi wannan kirista ɗin, dan ana ganin nan gaskiya take, ga zahiri, ga mai alaƙa da Allah. Ya ce a kirayo Imam Musa al-Kazim ya agaza mu addinin kakansa, fitina ta afku a gari. Da yayi haka sai Imam ya ce mai, miƙo min wannan abin da ke hannunka. Sai wannan kiristan ya miƙa masa, ya riƙe, sai ce to bismillah, roƙi Allah ya ruwa. Ya ɗaga hannuwa, ruwa bai zo ba. Muna alimul asbab ne, alamil asbab muke rayuwa, muna a alamil asbab. Ababuwa da yawa suna da sababin da ke sawa hakan ya faru. Sai mutane suka yi mamaki, me ke faruwa haka? Sai ya ce musu, kun ga wannan kiristan ya samu wani guntun ƙashi ne daga ƙasusuwan annabawan Allah. Shi kuma a ɗabi'a, dusan da aka bayyana ƙashin wani annabi daga annabawan Allah, sai Allah ya rufe wannan ƙashin da ruwa. Da wannan wasu ƙara kafa hujja da cewa ashe ƙasa na cin gangan jikin annabawa, wa illa a ina ya samo wannan ƙashi? Wasu ka ce a irin ta'addancin da suka saba yi wa annabawa ne ta wannan hanya ya samu wannan ƙashi, ba wai dan annabin ƙasa ta ci jikin shi ba ne. Izan malamanmu sun rabu ɗa'ifa biyu akan wannan ƙadiyya ta ƙasa na cin gangan jikin annaba ko ba ta ci. Za mu je kan magana akan shuhada da kuma waɗanda aksin haka, domin mu haska fitila kada wani ya faɗa ruɗu ga irin wannan mas'ala ɗin khadiriya jiddan jiddan. Kamar yadda muka faɗa, an taɓa tono kabarin Hurru bin Yazid Riyahi, an sami gangan jikinsa lafiya lumi. Bayan shekaru masu yawa, kamar yadda a baya-baya ‘yan Da'ish suka zaƙalo gangan jikin Hujur bin Abdi a wannan zamanin namu, a daular ‘yan Da'ish rosassa a Iraq da Syria, sun tono gangan jikin wannan sahabin wanda Muawiya ya kashe shi saboda yana la'antansa kuma ya ƙi yadda a zage Imamu Ali. Duk za a zage Imamu Ali suka yi bori. Ya kashe shi a Murujin Zahara, wanda shi ne yana ɗame da maruruwa, yake cewa gar ku kwance min wa'annan maruruwa, ina so in tashi tsaye a gaban Allah ya mini shari'a da Muawiya la'natullahi alaihi. A wanga zamanin namu, bayan sama ga shekara 1400 da wani abu, aka zaƙalo shi lafiya lumi. Amma wannan zai sa kai yanke duk kowane mutum dole ya zama haka yake, shine hadari. Mu zuwa wannan littafi Sharhun Nahjil Balagha na Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. A wannan littafi yayi tadarruk akan maganganun Bani Umayya.
Sai ya zo inda Banu Abbas suka ɗauki gabaran zaƙalo ko tonon ƙaburra na Banu Umayya. Bari mu ji me ya faru. Yace wa rawal Mas'udi fi kitabi Muruj Zahab. Mas'udi ya ruwaito a littafin sa Muruj Zahab ana Khaisan bin Abdi, daga Haisan bin Abdi qala haddathni Amr bin Khani, yace Amru dan Hane at-Ta'i ya bani labari, qala kharajtu ma Abdullahi bin Ali, na fita tare da Abdullahi dan Ali linabishi quburi Bani Umayya, dan mu tono kaburran Banu Umayya. Duniya ta juya musu, an gama da na waje na raye, yanzu na kabari ake zakalowa. Yace fi ayyami Abil Abbas as-Saffah, a kwanukan Abil Abbas as-Saffah Jafar Mansur, a wannan lokaci a hilafansa an kai wani gangami na zakalo kaburra na Banu Umayya, a yi ma wani a tono kabari amma na cikin shi bulala, a ƙone wani. Ya ce fanta haina ila qabri Hisham bin Abdul Malik. A cikin tone-tonen kaburra da muke yi mun kai ga kabarin Hisham bin Abdul Malik la'natullahi alaihi. Fastakharajnahu sahihan, sai muka hiddo Hisham bin Abdul Malik lafiya kalau. Ma faqadna minhu illa irnaina anfe. Yace sai muka tuke zuwa ga kabarin Abdulmalik bin Hisham bin Abdulmalik. Yace muka fi doshi sahihan lafiyayye, ma faqadna minhu illa irnaina anfe, goran hancin shi ɗai babu, amma jikin lafiyarsa ƙalau. Billahi alaik, ka koma a cikin aghani na Abil Faraj al-Asfahani, kaga wane ne Hisham bin Abdul Malik, da badala Hisham bin Abdul Malik, da lalacin Hisham bin Abdul Malik, da iskancin Hisham bin Abdul Malik. Amma lokacin da aka yi gangamin tonon kaburran Banu Umayya, lafiya lau aka tauno shi. Annabi ne ko wasiyin annabi ne? Shin Hisham bin Abdul Malik ɗan aljanna ne? Kaga wannan yana daga abin da Sheikh Kashiful Gita Ridwanullahi alaihi yace al'amari ne da kamata a bari a cikin soshiyansa, bai kamata ka gaskanta hakan ko ƙaryata haka. A wannan littafi na Sharhun Nahjil Balagha, a mujalladi na juz'i na 7, yake tattauna wannan mas'ala. An tono Hisham bin Abdul Malik kalau, duk da fasiki ne, ɗaya daga sarakunan Banu Umayya ne lanatullahi alaihim. Sai ya cewa fadarabahu Abdullahi bin Ali 80 sautan. Abdullahi ɗan Ali ya mai bulala 80, summa sannan akhraqahu, ya ƙona shi. Kaji wannan? Sai ce wastakharajana Sulaiman bin Abdul Malik, muka sake tafiya muka fiddo gangan jikin Sulaiman ɗan Abdul Malik min ardi Dabik, daga ƙasar Dabik, falam najid minhu shay'an illa sulbahu. Shi ko tsatso ne ɗaya an ka samu, gaba ɗaya ƙasa ta canye shi. Duk aikin guda ne, tsatson guda ne, Hilafofin ne na zalunci. Amma ga wancan an samai gora hancinsa ɗaya ba a samu ba, tsab lahiya lumi gangan jikin, duk da ɗan iska ne. Amma shi kuma Sulaiman bin Abdulmalik gaba ɗaya ba a samu wani abu ba sai tsantsonsa, warasu da kansa, wa adala da haƙarƙarinsa, fa akhraqnahu, mun ka ƙona shi mun kai gaba. Yace wa fa'alna misul zalika, muka aikata irin haka, ma'ana muka tono kaburran bi ghairihi ma da wani su, ma'ana mun kai mosun su haka, min Bani Umayya, na Bani Umayya. Wa kana quburuhum bi qansarain, kaburin suna Kansarain. Summa intahaina ila Dimashq, da muka kare nan muka koma Dimashqa a Syria, fastakharajana al-Walid bin Abdul Malik, muka tono kabarin Walid bin Abdul Malik, fama wajadana fi qabrihi qalilan wala kasiran, shi a kabarinsa komai babu. Kar mu manta, kar in manta, wancan Hisham bin Abdul Malik shine da duniya ta mai daɗi, giyan mulki ta ɗebai, gaba da Annabi da Banu Hashim ta ratsa shi, ya nemi a ɗora mai kujera saman ƙaba ya sha giya domin ya walakantar da mi Banu Umayya, Banu Hashim, wanda yake sukan rijiyan Zamzam yana ce mata Ummu Ju'lan, uwa buzazzai. Dan me? Hashim ya gina ta, ya gina rijiyar. Abu ne na alfaharin Banu Hashim, yana kiranta uwar buzazzai. Har zai kirayo balaraben ƙauye, sai ya sa an gina mai wata rijiya, sai ya sa a kawo mai ruwan wannan rijiya, sai a kawo ruwan Zamzam, sai ya ce ma kurɓa wannan, ya ga kurɓa ruwan rijiyar Zamzam, sai ce to kurɓa wannan, sai ce da rijiyar sarki da Ummu Ju'lani wace ruwan wacce suka yi daɗi? Ci haba ranka ya daɗe, ruwan rijiyar sarki mana. Irin wannan jabberi ne ba aka haƙa aka sami lahiya ƙalau. To ya zaka ce wa shahidi ne? A'a, ku tashi daga irin wannan, ku bar al'aramarin kawai a haka. Amma in ka gino akan wannan 100% ba, to ba kana kiran fitina, dan fa wata rana ta ba da ruwa. Ko dai wanda kake ganin cewa halakakke ne a tono shi lahiya lumi na inga tsayarka, ko ku wanda kake ganin ɗan aljanna ne shahidi a tono a samu ƙasusuwa, in ga ya za ka yi? Za ka hidde daga layin shahidai tunda an gane ƙasusuwa, ko ya za ka yi? Shi ko wancan mujurimin da kai yadda mujurimi ne, ya bar duniya mujurimi, shi in an tono shi aka same lahiya lumi shi ke ya zan ɗan aljanna? Muna kuskure a wannan itikadi da muke yi. Kamar yadda malam ya ce muna fazaruhu fi sumbulihi, irin wannan mas'ala a barta a cikin soshiyanta, a barta a hogenta, kada su suke. Bayan da suka yi samu ba su samu komi a kabarin Abdulmalik, a kabarin Suleiman bin Abdulmalik ba, yake abuwan suka zo ga kabarin Walid bin Abdulmalik, ba mu samu komi ba a ciki. Wannan Walid bin Abdulmalik shine wanda yayi tafa'ul da Alqur'ani. Akwai tafa'ul da ake da Alqur'ani, in kana da wani, kana son kai wani aiki amma baka san aikin nan ba akwai alkhairi ciki ko sharri ne gare ka, sai ka ɗau Alqur'ani za ka karanta, za ka yi salati ga Annabi da sauransu, wanda muke yi. To alayi halin dai ana buɗe Qur'ani ne sai a yi aiki da bango na dama, aya na farko daga sama, abin da ta ba da sai ka yi la'akari da shi. Aya ce da ke magana akan rahama da nasara ko ku aksin haka, to sai ya zama shine tafa'ul ɗinka. To da yayi wannan kawai yana buɗe Qur'ani sai ya samo wastabtahu wa khaba kullu jabbarin anid. Ya buɗe wannan aya cewa annabawan Allah da manzannin Allah sun nemi agaji, sun nemi taimako, duk wani kangararre mai taurin kai yayi asara ya taɓe. Sai ya watsar da Alƙur'anin Allah mai girma, yayi baitocin waƙa yana cewa atu adu kulla jabbarin anid fa ha ana zaka jabbarun anid idza ma ji'ta rabbaka yawmal hashr fa qul ya rabbi mazzaqni walid, fa qul ya rabbi mazzaqni walid. Yace yanzu zaka dinga A yake faɗa mu Qur'ani, zaka dinga alƙawarin narko ga duk wani kangararre mai taurin kai. Yace to gani ni ne kangararre mai taurin kai. Iza ma ji ita rabbaka yawmal hashar, Qur'ani in ka zo ma mai renon ka ranar alƙiyama, fa qul ya rabbi mazzaqanil walid, ce ya mai reno na walidu yayi ya gani, ayi abin da za a yi. To shi da aka je kabarinsa ba a samu komi ba, kaɗan ko da yawa. Wa hatabarna an Abdul Malik fama wajadana illa shu'un rasuhu. Muka tono kabarin Abdul Malik bin Marwan, kawai wani fatan kanshi ɗaya mun kaɗan samu. Suma hitafarna an Yazid bin Muawiya lanatullahi alai, muka tono kabarin Yazid dan Muawiya, falan najid minhu illa azaman wahidan, kashi guda tak mun ka samu a kabarinsa, kashi guda tak mun ka samu. Wa wajadana min mawdi'i nahrihi, muka samu wajen kirjinsa, ila qadamihi, zuwa dugaduginsa, haddan wahidan, wani zare guda aswad baki, ka annama khuta bi rimadi, ka ce an zana shi ne da toka ko haudi, fi dulil lahadihi, a cikin tsawon kabarinsa. Wata taba'ana quburahum, haka muka bibiyi kaburran Banu Umayya fi jami'il buldan, fa aghraqana ma wajadana fiha minhum, duk wanda mun ka samu wani a ciki bai rududduge ba sai mu kona. Ashe wannan waƙi'an ta ƙone kaburra da tonon kaburran Banu Umayya ta nuna muna ana iya samun waɗansu da mujurmai ne, maƙiya Allah ne, maƙiya annabin Allah, maƙiya iyalan gidan annabin Allah, amma gangan jikinsu aka same ta lafiya lumi. Wannan yana daga abin da zai sa da yawa-yawa su yi wa Imamul Hujja salamullahi alaihi buri. In muka koma a Ma'ajizul Imamul Mahadi salamullahi alaihi, a Ma'ajizul Imamul Mahadi salamullahi alaihi na Sayyid Hashim al-Bakhrani, a wannan littafi shafin takarda na 73, na 83, afwan, na 83, inda Imam ke magana da Ibn Mahaziyar. A wannan wuri yana nuna muna limaman munafukai ma ƙasa ba ta cin gangan jikin, kuma ba za ta ci gangan jikin nasu ba. Ina nufin wa Abubakar da Umar. Ashe ƙasa ta ƙi gangan jikin wani ba shi ke nuna ɗan aljanna ba ne, ba shi ke nuna sa'idi ba ne. Zan katso maganan sai ce sun maƙale ya bana Mahaziyar wa madda yadahu ala unabbi'uka, yace baka so in baka labari annahu idza qa'ada as-sabi wa taharraka al-maghribi wa sara al-ummani wa buyi as-sufyani wa yu'zanu li fa ukhrij bayna as-safa wal marwa fi 313 rajulan. Imam Mahdi salamullahi alayhi bashi labari, baka so in baka labari idan lokacin da yaro ya zauna a kujerar mulki, Magharibi ya motsa, a Ummani ya tafi, aka yi Sufiyani mubayi'a, za a mini izini in fita tsakanin Safa da Marwa tare da a cikin mutane 313. Fa ajiu ila Kufa, Imam Mahdi alayhi salam ya ce zan zo Kufa, wa ahdi masjidaha, in roshe masallacinta, wa abanihi ala bina'ihi al-awwal, in me sai akan gina ta ta farko, wa adin ma haulahu, in roshe duk abin da ke gefen masallacin Kufa, min bina'il jababira, na gina kangararru, wa ahajju bin nasi hajjatul islam, zan yi ma mutane aikin haji, hajin musulunci, wa ajiu ila Yasriba, ma'ana hajin shi na farko zan je Yasrib, ma'ana Madina, fa ahdimul hujra, in roshe daki, ma'ana wannan ɗaki da Aisha ta kwata tassa aka turbuɗe ubanta Abubakar da abokinsa Umar, ya ce wa ukhrija man biha, in fidda wanda ke cikin wannan ɗakin tare da manzon Allah, wahuma sadda zan cire su halin ɗari ya ni gangan jikinsu lahiyar tallumi ba ta yi komi ba. Wa ya ce muna dole mu gino akan duk wanda gangan jikin shi ƙasa ba ta ce ba bawan Allah ne na gari?
Yace zai hiddo Abubakar da Umar, wahuma ɗariyani, jikinsu yana shar. Fa'amara bihima tijahul baqi, in ce a kai min su wajen baqi'a. Wa amir bi hashbatain, in umurci a zo min da kiraruwa biyu, itatuwa, yusulibani alaihi ma, in tsire su, in gicce su akan wa'annan itatuwan. Faturiqu man tatiha, ana gicce su, wannan itatuwan kora busassu ne, amma za su yi ganye take. To ganin haka fayaftatinun nasu, sai mutane su fitinu. Dama sun ginu akan cewa duk wani mutumin kirki ƙasa ba ta cin gangan jikinsa. To lokacin da Imamul Hujja zai fita, zai bayyana, kuma zai tono su, ƙasa ba ta gangan jikinsu komi ba. Kuma sai da gice su, itatuwan busassu ne, amma sai su koma su yi kore. Ya ce wannan zai fitinar da mutane fiye da fitinan da al'umma ta yi a baya. Fayunadi munadin mina sama, sai wani mai kira ya kira daga sama yana: ya sama'i abidi, ya sama ki halakar, wa ya arda khuzi, ya ƙasa ki riƙi, ki riƙa. Duk waɗanda ke mu'arada da Imamul Hujja a wannan waƙi'an, waɗanda ke magana Abubakar ɗinsu, Umar ɗinsu, Allah zai halakar da su. La yabqa ala wajhi al-ard illa al-mu'min, ba wanda zai saura a doron ƙasa Allah sai mumini. Qad akhlasa qalbahu lil iman, wanda ya tsarkake zuciyarsa da imani. Billahi alaikum, gaya a wannan riwaya din yana nuna cewa wadda ta zo a cikin Ma'ajizul Imam Mahdi alaihi salam, cewa za a tono kabari na Abubakar da Umar in Imamul Hujja ya bayyana, su ma za a same su lafiya lumi, ba su yi komai ba. Ba shi ne mai yar ba. Don me? Ginuwa akan itikadi akan wannan yana kawo fitina. Duk radda kake itikadin da haka, in aka zo ma da wani mutum wanda mujurimi ne, aka zo ma da gangan jikin shi lahiya lumi, zaka fitina. Ai shine silan abin da kawo muhawaran da ta jayo wannan karatu a majamu'an mu. Dan me? An ce musu an tono gawar Sadam lafiya lumi, su ba sa tsammanin hakan ya faru. Yana iya faruwa, bal yana faruwa, yana faruwa. Ba mu iyari ba ne wannan ma'aunin da muka ginuwa a kansa, ba ma'auni ba ne. Wannan magana har yau ta zo a cikin Al'anwaru an Nu'maniya. A wannan littafi Anwarun Nu'maniya, a juz'i na 2, ya zo da maganan da take nuna cewa Imamul Hujja alaihi salam zai tono Abubakar da Umar ya ƙona su, kuma sadda zai tono su, zai tono su lafiya lumi sumul ƙaƙal. Amma munafukai ne. To da jikinsu bai yi komai ba ya nuna su bayan Allah ne gargaru? La. Saboda ashe ana iya samun mujurmai a tarihi, kangararru, fanɗararru, kama Abubakar da Umar, gangan jikinsu ba ta yi komai ba. Sanda za a fito su lafiya lumi, ba su yi komai ba. Izan mas'ala irin wannan ta abin da yake sawar gangan jiki ya ruɓe ko akasin haka, kamar yadda Imam ya faɗa, kamar yadda Shehu Kashiful Gida ya yi magana, ajal yana yiwuwa wani lokaci hakan ya faru daga gangan jikin ita kanta, wani lokaci hakan yana faruwa daga inda aka turbuɗe gangan jikin ita kanta, wasu lokuta kuma karama ce da Allah yake ma wannan mamaci. Amma hakan yana faruwa ga mumini, yana faruwa ga fasiki. Shine abin da kamata mu sani. Ɗaukan cewa hakan bai faruwa ga fasiki kuskure ne. Mahita gare mu shine ka yadda irin wannan abin yana iya faruwa ga mumini. A samu mumini taqi abd salih wanda ƙasa bata ci gangan jikin shi ba. Amma fa a ɓangare ɗaya ana iya samun munafuki, fajiri, mujrimi, shi ma ƙasa bata yi gangan jikin shi komai ba. In za mu bibi irin waɗannan maganganun da yawa ne, da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Saboda haka Abin da ya dace, kada mutum ya yi yanke da mas'ala kamar irin wannan, cewa yanke duk wani bawa na Allah na gari ƙasa ba ta cin gangan jikinsa. Mun jiya muna da riwayoyin da wa'annan riwayoyin suna nuna cewa ma har a imma, har wasu annabawa ana magana kan ƙasa su wansu ne, ba wai ana magana akan jikunkunan su ba ne. Muna da riwayan da ke cewa bal a imma da annabawa salamullahi alaihi ba sa wanzuwa a kabari ko tsawon kwana 3 ko kwana 40 bayan shahadarsu. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma waƙi'i an tona kabarin wasu a'imma ba a tarar da su ba. Abke an tona kabarin wasu a'imma kuma an tarar da su. Abke an tona kabarin wasu bayan Allah na gargaru an same su jikin lafiya lumi, kuma abke an tono kabarin wasu fasikai su ma an samu gangan jikin su lafiya lumi. Ina mafita? Illa abin da malam ya ce fazaruhu fi sumbulhi, ku bar su kawai a zangarniyarsa. Wannan wata mas'ala ce da bai kamata mutum ya gina aqidarsa akan ta ba, domin hakan yana kawo fitina. Da wannan nake ta qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira faman sha'a tazala rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul daballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Liqal jadid ya ababa rasulullah, insha Allah za mu khadi da ku a wasu karatuka daban insha Allah.